Ya ka jiya da ƙarya da saba alƙawali duk gudana. Iyaka ba a saba alƙawali sai an yi ƙarya. Sai ya ce yin albishirin ka ce, ya ce ta batun maganar Tinubu cikin Facebook, gwamnan Zamfara Matawalle, don 2022 Matawalle a gwamna, ya gane ka kana ta ansar da campus. Ya ce, "Ahmad Aliyu, ina ka samu wanga yaro Buhari na Malam mai ansar da campus haka?" Ni ce mai wallahi Allah ya bani shi da kuɗi ne yaka komai. Sai gwamnan Zamfara ya ce, "Don Allah Ahmad Aliyu, ka kawo min yaron nan in taimaka mai da kuɗi in ƙara mai ƙarfin gwiwa ansar da campus ɗin." Haka Ahmad Aliyu ya gaya min. Ni ce to, ya ce ka shirya, jibi zan kai ka wuri ne. Wallahi ina haɗa ma sura kwana 40 ko 50 a yi zaɓe, ya ƙi ɗaukar wayata. Sai da wani amini ne ya faɗa ne, ya ce kai baka san jirgin mutumin nan ba, mugun ƙarya gare, wallahi in baka bai mai maganan nan ba bare za a yi wayarka. Wani kuma ya ce a gwada kan.
Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa, shirin da ke zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu, wanda a cikin shirin muke samun marabci na 'yan siyasar da ke shigowa daga sassa daban-daban na ɓangarorin siyasa, jam'iyyu daban-daban na siyasa, domin kare muradun jam'iyyun nasu, wani sa'in ma kare ƙashin kansu ko kuma uwayen gidansu. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu. Idan ba ku manta ba kuma, wannan shirin ya samu tagomashi ne na kundin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 39, da bai kowane ɗan ƙasa dama da 'yanci na sanin da kuma faɗin albarkacin bakinsa da togaciya ga cin mutunci ko cin zarafin wani mutum ko wasu gungun jama'a. Kamar yadda kuke gani masu sauraro da kuma wanda yake sauraro, a yau a cikin shirin muna tare da wanda ba bako bane a cikin shirin na Kowa Ɗebo da Zafi, kuma ba bako bane a Sokoton Najeriya, kai da masu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Muna tare da matashi ɗan siyasa da hiranmu ta baya ya bayyana mana cewa shi har yanzu yana a cikin jam'iyyar APC, amma yanzu ban sani ba ko dalili ya sa ya fita. Mai sauraro, ina farin cikin gabatar maka da wato MD Buhari na Malam. MD, barka da shigowa.
Barkan mu, baka sa honorable ba ko excellency?
To wani zan zaɓa, honorable ɗin ko excellency?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu ta ko ina, ina matuƙar farin cikin kasancewa da ku wannan lokaci.
Wannan haka shike. To MD, ka cokan bari mu shiga cikin hirat. Wai Hausawa na cewa baki abin da ya faɗi ya sani, bai san ni za a mai sammai ba. Jiya mun samu wani da ya to ya kalubalance ka, inda ya yi da abubuwa daban-daban. Ta farko ciki dai shine kusan duk abubuwan ma da ka yi da'awa a shi ba haka suke ba. Me kai honorable, wanda ina kyautata zaton ka ji shi.
Eh, me sunan? Ka gaya musu domin su saurara.
To wanda ya ji shi ai ya san shi, ba sai an haɗi suna ne ba.
To assalamu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, na zo nan ne domin wani da ya shiga wanda ake ce ma Yusuf Marafa dan Caɗi na nan Bodinga Local Government, ya shiga cikin wannan kafa ta Kowa Ɗebo da Zafi Bakin shi, ya yi ɗumumuwa mara ma'ana, mara kai, mara gindi. Na zo ne saboda a musulunci an ce a sun tare da yin shiru yarda ne. Domin haka idan na yi shiru ban mai da raddi ba, kowa ya san kenan na yarda da abin da ya faɗi. To da farko dai zan gaya muku abubuwan da ya da'awa. Na ɗaya, ya ce ni Buhari na Malam bani da kowa fagen siyasa. Na biyu kuma ya ce duka kuɗin da nake cewa na kashe sai na ba mutane su an ɗauka, sannan kuma Daga baya in koma in anshi abina gare su.
hannun bai hannun karɓa.
Na uku kuma ya ce ban zaɓi Ahmad Aliyu ba. To wayan ga abubuwa guda uku da ya da'awa su ne na zo in yi fashin baki a kansu ɗaya bayan ɗaya. Zan fara daga na farko idan ka bani dama.
Babban dalilin samun ka cikin wannan shirin don mu yi ta hakikin abubuwan kamar yadda ka jero su, muhara da na farko.
To, na farko ya ce ni Buhari na Malam bani da kowa a gidan siyasa. To kafin in mai da raddi ko kuma mutane da za su saurare shi su mai da raddi, ina so in gaya muku wane ne Yusuf Marafa Dan Caɗi. Yusuf Marafa Dan Caɗi dai ya yi takarar ɗan majalisar jiha Ƙarƙashin ɓangare guda na Bodinga, saboda tana da ɗan majalisa biyu. Ka san akwai local government ɗin da adda guda, akwai
guda one da two ba.
To Bodinga tana da biyu. Gefen da ya takarar ɗan majalisa, bayan an yi primary election, sai uwar jam'iyyar APC ta bincika ta gano bai da mutane, bai da farin jini, bai da halayen ƙwarai, bai da rayuwar ƙwarai, sai ta biɗi ta canza shi. Yusuf Dancaɗi dai ya je ya yi ƙarar jam'iyyar APC kotu, aka shiga aka yi ta shari'a. Dole haka nan aka bar shi ya yi takarar ɗan majalisa wanga 2027. Na ɗaya kenan.
Haka kake zargi ko
haka? A haka nan ne, ai zai shigo ya muku bayani. To duk ɗan siyasar da ya kai uwar jam'iyya ta tabbatar da cewa bai da albarka idon jama'a, ai ka san komai zai gaya ma, baka da abin da zaka damuwa. Na ɗaya. Na biyu kuma, bayan an yi takarar, kafin a yi takarar, ko gana ya mai addu'an nasara ta kai da Allah a bai mai wannan addu'a, shi adda nasara, shi da APC, shi da ami. Na biyu, na uku kuma, bayan ya yi takarar sai ya faɗi, ya faɗi bai ci takara ba, ya je kotu. Da aka je kotu aka sa runwa biyat inconclusive, aka ce a dawo a sake zaɓe da shi. Ko da aka dawo a sake zaɓe, Ahmad Aliyu ya yi wata 3, ya yi kwana 200 bisa mulki yana gwamna. Aka sa runhunan da yake zaɓe na constituency na Bodinga gefe guda.
Mazaɓu.
Mazaɓun da yake takara aka sa runwa biyar inconclusive. Ahmad Aliyu na gwamna, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko na sanata, Mai Gari Dingyadi tsohon minista yana nan, Nasiru Bobo yana ɗan majalisa House of Representative na Abuja, Bello Sifa ɗan garin ne, ɗan Bodinga ne, yana SSG. Yana SSG. Speaker wanda an na uku jihar Sokoto, shi ma ɗan Bodinga ne. Su shidda suka taru akan runwa biyat, amma kowa ya ƙi zaɓen Yusuf Marafa Dancaɗi saboda tsananin baƙin jini ne da kuma baƙin jinin yaudara alƙiblar mulkin Ahmad Aliyu ƙarƙashin jagorancin Alu Magatakarda Wamakko. Kowa Sokoto ya gano zalunci na.
Ni
Ga su sun taho, abin da nake so in
kana son ka ce kamar wannan zaɓen da aka yi zaɓen gwajin dafi ne kan kila rashin nasarar su a zaɓe nan gaba?
Kwarai da gaske, ai ya nuna kowa ya bar su. Wanda ya rasa Buhari na malam ga mulki ga siyasa wa a garai.
To ai shi yasa ya ce shi banda kai kai ɗaya kanka fa baka da kowa.
To ai inda ban da kowa da sai su ci zaɓe. Abinda ake ba su a zaɓe inconclusive, runwa biyan mutum shidda, har gwamna, har Alu Magatakarda Wamakko, har Mai Gari Dingyadi, har SSG Bello Sifawa, har speaker, ban san sunan speaker ba, na mance shi, ko Tukur Bala, Tukur Bala. Sannan kuma ga Nasiru Bobo, ga kowa, su ta yi su ba da buhun taki da 50,000, amma wallahi sai da suka kasa iza yaron ga ciro biyar. Dole aka sake bamma Honorable Abubakar Magaji.
Amma
ya sake kasuwa. To duk wanda jam'iyyar da ta yi wanga abin kunya da irin wanga ka koma ya ce ma baka da mutane.
Wani
Cikin bayanin da ya ce
wani zai ce kamar waɗannan maganganun saboda da ya taho ya faɗa.
A'a, to ai ba magana abin gana ba. February aka yi zaɓen. February aka yi zaɓen, just shekaran jiya Ahmad na gwamna, sai da ya kira mutane ya ce musu to wanga zaɓe. Sannan baya ga waɗanda da Liso su Alu Magatakarda, su Mai Gari, su Bello Sifawa da gwamna da kowa sun tare wurin, kuma aka iza sojoji, aka iza 'yan sanda. 'Yan garin suka ce wallahi mu ba mu sake bin ku. Kuma ba wai shi ɗaya ba, har ya bu haka aka yi musu.
Wato wannan da Bargo na
Tsaya in gaya ma. Ba tsaya in isan ma kai inda kana bari ka ji labari. Shi da yake haɗin wai ban da kowa, akwai EXCO 27 na mazaɓa, babu wanda na je da shi, da bisa ga chairman party, har vice chairman na party na jiha, har EXCO, har chairmomin local government, har kowa tun 2018 suke. Duk su tun 2018, ko da aka sake dawowa a Congress 2022, the same aka sake cewa a basu tun da sun wahala da sauransu. To don haka waɗannan mutane da ka gani wanda ya sa su daban. Sannan yanzu ainihin haƙon tsuntsu bai ta da hannu ne sama gwamnatin. Wallahi an Allah su ina gaya ma akwai commissioners, akwai SA SA.
Wato Kahin ka wuce ga gaba, abinda kake so ka ce muna shine maganar da yi na cewa baka tare da EXCO, wato dattijawan mazaɓu na ita wannan mazaɓar taku.
Kamar abin da kake so ka ce, waɗannan dama yin su aka yi, ba kamar mutane suka zaɓe su ba kenan, a yanannu ne na wani jagora ko wani abu.
Ehen, ba zaɓe aka yi ba, haka ɗai aka kira aka ce ai yaran wane na kawai a su tun da sun wahala tun 2018, a sake barin su. Kuma cikin su har kwamishinonin da ya har SA har wasu daraktoci, ina gaya ma babu yadda za a yi rana ta fito har ta faɗi wani bai kira ni ya ce min yana nan tare da ni yana yi min mubaya'a ba. Ai mai haƙon tsuntsu bai tada hannu mai sama. Yanzu yana magana ciki ya kawo magana wani wanda ban so ya kawo ba, shi ai Ya'u Muhammad Ɗanɗa. Da ya yi magana game da Ya'u Muhammad Ɗanɗa, 2019 Ahmad Aliyu ya yi takarar gwamna da shi da Aminu Waziri ko? To Ya'u Muhammad Ɗanɗa shi a coordinator na campaign na Ahmad Aliyu Sokoto South. Wallahi ina gaya ma ko mazaɓa ce A jagoran campaign na Ahmad Aliyu, wallahi ko mazaɓa ce bai ce ba.
Shugaban ƙaramar hukuma.
Da aka zo 2023 aka jaye Ya'u da ba, aka yi secret meeting, aka ce to mutumin ga bai da human relation, bai da mutanen da ke iya yi don shi kuma.
Shi wa kenan?
Shi wanda yake haɗi, Ya'u Muhammad Ɗanɗa. Dole aka canza shi. Ahmad Aliyu ya sani ya yaudari mutane, ya san bai da amini iri ne, ya san inda ya saya coordinator na kamfe 2027 ɗin, 2023 ɗin ga da ko yanzu ko local government ɗi ta bai ci. Sai aka kira daga Abuja aka sa ni coordinator na Sokoto South na campaign. Bayan an taho nan sai aka sake kira na aka ce don Allah in yi haƙuri, mutanen da a ciki sun shekara 60, 50 da sauransu, in bari a ba Bello Manaja. Sai aka ba Bello Manaja SA ɗin gada aka yi na primary health care, amma ni ke gabatar da abubuwa saboda ni na sani Bello Manaja. Ina ganin ko da ya taho ya shiga cikin lalurar, ya zo aka fara kamfe, duk saura wata 3 na zuwa 4 a yi kamfen. Ya una gani aka ji sai duk wanda an kai ma wanga cin zarafi kaka kiran yana da mutane, waɗanda mutane gare ai mutane ba wai baki ake faɗin su ba, kowa ya san Sokoto. In ka shiga kafafen sadarwa na zamani da na rediyo, za ka ji ana faɗin cewa wallahi mu dai mun yarda da Buhari na malam muna da
In waɗannan da su a tare da kai yanzu a cikin wannan mazaɓa ko kuma ƙaramar hukumar ku ta Sokoto?
Ka faɗa duk wani wanda ke iya faɗi a jiya na jam'iyyar APC waɗanda suka zaɓe ta suna tare da ni.
A cikin gwamnati kenan ko kuma wata
cikin gwamnati? Ina gaya ma akwai wani kwamiti na mutum, ka san mutum bai bayyana sirri ne. Ni abin da dai zan baka bayani ka sani, duk wanda ka san yayi APC yau bai da wanda ka yaka jin takaici irin Alu Magatakarda Wamakko da Ahmed Aliyu, saboda sun nuna zalunci ƙararraga.
Duk wanda ya APC kace?
Duk wanda ya APC Sokoto kashi 90, da wanda ya haɗi da wanda bai haɗi ba, saboda mutane na waɗanda kansu ɗai suka so. Yanzu zan baka wani misali, yau ƙasa ga sati ɗaya Ahmad Aliyu ya yi executive council meeting, ban san yadda za a kira 'yan majalisar zartawa, haka ake kira.
Zaman majalisar zartawa.
Ya hidda titunan Mabera da sauransu gaba ɗaya. Kamfanin da aka ba aikin nan ZBCC, ZBCC, kuma duk ayyukan da aka yi jihar Sokoto kuma Ahmad Aliyu adda kamfani ne.
Wannan tabbaci.
A to ni sai a kai ni kotu. To in ba shi adda kamfani ne ba, yaushe aka cewa tonar da ka hau gwamnati shekara 2 aka magana duk wani aiki da adda mutunci ZBCC za su yi ne?
Ko ai ba
manajan ZBCC kwana ɗaya ka raba.
Aka ganin tsohon gwamnan jihar Sokoto, Garkuwan Sokoto, ya yi aiki da PW, shi ma sanata Wamakko
Kana ina, kana ina ayan Garkuwa ba PW ya ba aiki direct ba. Waye yi titi tun da ya tashi da Miyetti Allah har ya kai Garkar Sarki? Mamman Nasarawa. Waye yi titi kaza? Umaru Kwabo. Waye yana? Aminu Waziri. Gaban kowa ya kira ya ba da kwangila ga kamfanin Muntari Mai Gona, ga duk 'yan siyasar da suka wahala. Amma yau cikin Sokoto duk abin da ka san ana yi wanda ya kai biliyan 1, babu mutum guda wanda an ka shi wanda ya wahala APC, sai dai a yi kamfa ZBCC da Allah.
In kana magana kamar ƙarshe maka
Don tabbatar da don tabbatar da an yi aikin gaskiya na kila shi yasa aka ba kamfani
ba kai ka jiya in kana hira haka tsaye da mutum ka kai sai lokaci.
Amma ai akwai abin da yana buƙata a ƙara bayani ne, shi yasa dole.
Ni dai na gaya ma yadda ka bashi dama ka tsaya yayi magana, ka tsaya ko ni in yi magana.
Ba gashi ba na baka kai ma.
Yin ka in nace ma abu sai ka ce masu saurare kun jiya, in wani na tahowa ya bashi mai raddi, ba kai za ka yin ba, tsaya in isa.
MD, magana akai da mutane, sannan kuma ni zan tambayi ka a madadin mutane tunda ni ka wakiltar su, kai kuma ka zo ne a matsayinka na ɗan siyasa mai
To na gaya ma ZGCC nashi na duka aikin nan yanzu akwai ire-iren su Bojo Bodinga, irin su Buhari na Malam, irin su Sanata Lamido. Muna zaune, ba wani aka gaya mana ba, ina cikin delegate waɗanda shi da ya ce ba kowa nake ba, ina cikin delegate, five delegate waɗanda ka primary election, ina ganin ko 3 ne ko 5 ne waɗanda su za su tantance ɗan takarar gwamna. Aka taho ana cewa to kuɗin da za a ba delegate ɗin nan, tun da ka san jubbilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, kuɗin da za a ɗan ba su na ihsani na Sanata Lamido ya ɗauke su gaba ɗaya na Sokoto. To ka faɗa min, Sanata Lamido wacce waina aka dafa da shi cikin jihar Sokoto?
Wato ya ɗauke hasafin da za a ba su gaba ɗaya, shi zai ba
Sannan yanzu duk wa gwamnan jihar Sokoto?
Kowa sai.
Ba Ahmad Aliyu ba? Akwai bidiyo ya kai 10 inda yaka hudin duk duniya bai da iri na. Sannan ina son a kawo min ɗan siyasa ƙwara biyu wanda ya tafi gidansu har inda ina ta yi, wallahi billahi lazi ko da Ahmad Aliyu ya zo da alfarma ta in taho in goya mai baya takarar gwamna, wallahi ban taɓa gani ne ba rayuwata ta duniya. Wallahi ina zaune ɗaya ni ji motoci, Basiru mara gwiwa ya taho, shi na san shi, hito hito ga ɗan takarar gwamna nan. Wallahi gabana da ya kwaɗe, na san inda ina da shekaru da sai na yi hawan jini. Kawai ya zo ya nemi alfarma ta ya shiga. Wallahi ina da ƙarya guda 10 waɗanda Ahmad Aliyu ya yi min su, wallahi in ka ji su sai ka aza kuka. Akwai lokacin da ya taho ni ce mai tun 2018 nake wahala da kai, babu kuɗin da ban kashe ma ba, ko ina ka haɗe na wahala, kana police trust fund baka taimake ni ba tun da kowa da ni da shi da Allah akwai rako.
Kun yi gaba
In ka ji ana haɗin abu ga babba, kotu ka raba ku in yana jayayya, kai kana interrupting din masu takara. Wani nice ma ba Ahmad Aliyu ba, da baki na da nashi nice mai ka taimaka 2018 ɗin, don shi da kai ne ce ya batun an sadda campus ya ga kwana biyu, nice ka dan taimaka, na kashe miliyoyin kuɗi da August 2022 zuwa September. Sai ya ce min kai Buhari na Malam albishirin ka. Ce goro. Ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa Tinubu ya kira mu masu takarar gwamna, ya ce zai ba mu kuɗi masu yawa, da ya ban zan baka kuɗi masu yawa, ka bani kwana 30, ya ce ƙarshen watan ga. Wallahi aka yi ƙarshen wata da ni kira shi, sai ya ce min kai albishirin ka, kaga wannan ƙarya an aji ta. Ni ce goro. Ya ce Wannan to ai alƙawari da zaran ƙarya da alƙawari.
Alƙawari dai. Wai mu dai ce alƙawari sai ka ci gaba.
Ya ka jiya da ƙarya da saba alƙawali duk gudana, iyaka ba a saba alƙawali sai an yi ƙarya. Sai ce min albishirin ka ne ce, ya ce ta batun maganar Tinubu cikin Facebook, gwamnan Zamfara Matawalle, don 2022 Matawalle a gwamna, ya gane ka kana ta ansar da campus, ya ce Ahmad Aliyu ina ka samu wanga yaro Buhari na malam mai ansar da campus haka? Ni ce mai wallahi Allah ya bani shi da kuɗi ne yaka komai. Sai gwamnan Zamfara ya ce don Allah Ahmad Aliyu ka kawo min yaron nan in taimaka mai da kuɗi in ƙara mai ƙarfin gwiwa ansar da campus ɗin. Haka Ahmad Aliyu ya gaya min. Ni ce to, ya ce ka shirya jibi zan kai ka wuri ne. Wallahi ina haɗawa sura kwana 40 ko 50 a yi zaɓe, ya ƙi ɗaukar wayata, sai da wani amini ne ya faɗa min, ya ce kai baka san jirgin mutumin nan ba, mugun ƙarya gare, wallahi in baka bai mai maganan nan ba bare da ayyaɗu wayarka. Wani kuma ya ce a'a, gwada kana ya kai ya ga hankurinka, tun da ko ina ya zo kwaɗin ya kai babu irinka.
Kana da haƙuri.
Ina iya kunna ma bidiyos waɗanda za ka saurara da sauransu ka jiya.
Akwai hujjoji tare da kai.
Hujjoji da yawa sosai waɗanda za ka iya sauraren su ka jiya, ka ji irin yadda yake ta faɗin cewa bai da iri na, bai da mi, bai da mi. To don haka don wanga yaro ya to, sannan wanga yaro da ake ce ma Yusuf Marafajan Caɗi, cikin magana ta ya walakanta Alu da Ahmed Aliyu, don ya ce wai ba su yi bincike sosai ba. Ka ji ko haka ce to an kai da hankalinsu ba su yi bincike ba, wai ba su yi bincike ba, duk abin da nake yi wai na 419 na ba gaskiya ne ba. Yanzu ka saurara ka ji wanga ka ji.
Yau zan yi amfani da wannan dama Da wannan kafafen watsa labaru domin in isar da saƙo da dukkan ɗimbin al'ummar jihar Sokoto da waɗanda ba cikin Sokoto ba, waɗanda wannan sauti ke iya kai gare su ko waɗanda ke iya karantawa na cikin kafafen watsa labaru. Tare da Allah haɗa mu da Buhari Malam yana wannan hoɓɓasa, naira guda ba shi tsakanin da Buhari na Malam. Ba yi yake saboda kuɗi ba, da kwangila ba ne. Waɗanda a can suna kwangila, to Buhari na Malam ba ɗan kwangila ba ne, kuma bai taɓa kwangila ba. Asali ma malamin makaranta ne. Ya yi amfani da hazaƙa da basirar Allah ya bashi. Ire-iren su ne muka ci roƙon Allah ya ƙara ba mu a cikin wannan jiha. Allah ya ƙara mana rayuwar ka albarka, Allah ya inganta ka, Allah ya taimake ka, Allah ya ruwa maka asiri, Allah ya baka lafiya.
Wannan a ina ne?
Wanga da ka gani nan cikin gidanmu ne, ya maya 10. Da zarar ya walƙata ya dawo sai ya biyo. Zan gaya ma, akwai wani yanzu nan bani ma nan yake gaya ma mutane akwai wani wanda bai da iri ne, ka saurara, ya ce babu mai ansar da kamfis iri ne. Wallahi Ahmed da baki ne ya taɓa ce min, wai Buhari na Malam mina na kaka gaya ma mutane suka yadda da kai suka son ka. Allah na roƙe ka, ka isan ma Ahmad in na mai ƙarya, wallahi sai ya zauna cikin gida ne ƙarhe 1 ko ƙarhe 2 na rana yana ansar da kamfis. Ƙarfe 4 in ta yi, in zai hita wajen yawon kamfe, sai ya tattambayi su waɗanda adda saura ya ansa, wa kuke son in haɗa ku da shi? Ya jawo musu sunan Ya'u, ya jawo musu sunan wada, ya jawo musu sunan, sai su ce mu dai ka iza mu wajen Buhari na Malam. Kuma waɗanda za su zo su mai da raddi ga wanga ƙungiyoyi daban-daban irin
Su ne ake cewa kana ba kuɗi kuma ka dawo ka
A ai za a kai ga wannan, yayi ta iza su.
Saboda lokaci.
Ya ta iza su.
Lokaci yana ja mana.
Ya ka ji wanga na biyu da zaran lokaci ya naku.
Kuma wanda kuka sani, kun san shi, ya san ku.
wanda kuka sani,
Idan kan gan shi a hanya aka ce ma shi na ba ka yarda. Ina za ka? An san da campus. Ina ka tashi? An san da campus. Ina ka kwana? An san da campus. Me za ka yi yau? An san da campus. Manajan director, welcome to China.
Yanzu zan rufe ma ga chapter. Akwai bidiyo ya kai guda nawa waɗanda yau in ga ɗuma zan ban ma guda biyu. Wannan yaro ya ce ba ɗan siyasa nake ba, mini sani. Ni ban da kowa ya bu, amma ina zaune matasa ƙarhe 5 da haka suka kira ni suka ce min da Allah in taho, ba su gaya min abin da za a yi ba. Ban darje ni ce kuna ina, suka ce suna gidan Alu. Da zuwa ni ce to ya an kai, suka ce in aje mota ta ya boza ana taro, kuma Alu ya kamata ya tafi bai samun zuwa, matasa za su je. Ni ce to yayi. Da muka tashi zamana ya ba muna cikin mota sai suka ce mini ni zan magana, saboda ni na iya magana, ni na iya siyasa, ni na iya ni sarkin yamma ya nuna musu haka. Sai muka tayi. Da muka zo ni jawabi na siya, sai da aka taru garin Yabo gaba ɗaya, kowa ya taru, ni kowa ya jawabi na ƙarshe, ni jawabi. Wallahi da ni jawabin nan, wallahi ba ni na iza ma Alu shi ba, kahin in zo amma iza ma Alu. Wallahi tun ina bisa hanyar Yabo, Alu Magatakarda Wamakko ya bani wa gasta. Yanzu da shi yaron gada ya ce ban iya siyasa ba, da Alu wa'ad da gaskiya.
Baka stamp.
To ka saurara ka ji abin da ya ce.
To gaskiya yanzu ka Buhari ka kai dan siyasa da ka na ji jawabin ka na Yabo, abin gaskiya na ga wasu ƙwarai. Allah ya kyauta.
Ka ji abin da ya ce ko?
To gaskiya yanzu ka Buhari ka kai dan siyasa da ka na ji jawabin ka na Yabo, abin gaskiya na ga wasu ƙwarai. Allah ya kyauta.
Ka ji abin da ya ce?
Mun ji kamar an muryar da kasa ta ce ka kai ɗan siyasa.
To gaskiya yanzu ka Buhari ka kai dan siyasa da ka na ji jawabin ka na Yabo, abin gaskiya
To yanzu dai na gama da wanga, sai na biyu da ya ce magana kuɗi.
A gurguje saboda lokaci.
A karkace magana kuɗi, yaron yana da ƙarancin basira da rashin bincike, saboda tun da nake 2018 ina APC hidima ban taɓa ɗaga hannun mutum ba an ka nuna gashi na bashi kuɗi. Ya ce wai sai an nuno da baya in amsa. Ba jahili nake ba. Wayannan kuɗi da aka ba mutum na ihsani na, saboda an ce jubbilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, an halicci zuciya da son mai kyautata mata.
Ainihi ni ba zuwa nake yi in ce ma mutum ya zo in anshe shi ba. Bayani nika korawa cikin gidan rediyo ko wani waje, in gwada musu matsalolin waccan gwamnati, in gwada musu muhimmancin zaɓen wagga gwamnati based on based on abin da na ji Ahmad Aliyu yana haɗi zai yi kaza, yana taran taran can ƙarya, tun da ya yaudare su, ya yaudare mu, Allah ka isa mana.
Wato da baki kaka gamsar
To da ni taho, sai mutum ya to ya ce za a anshe shi. Idan ya taho kuma ni mai bayani nan, shi ma ya kora bayani ya ce wallahi ga matsalar da ta sa ya bari sai a to wannan ihsani da ɓoye nika ba su shi. Baka ga bidiyo guda wanda ka gana an shi mutum na gama na ce mai ga abin da na baka, ƙarya ɗai ta ya kai. Na ɗai kenan. Na biyu kuma, in yana da mutum guda wanda ni taɓa wa bidiyo ni ba shi kuɗi ni sake cewa ya kawo su
Da ba ga kamar kai ma yanzu a shafin ka na Facebook kana bayyana irin waɗannan abubuwa.
A isan ma ai zan yi wannan dan ka mai magana babu shi. Bidiyo guda ni taɓa yi wanda nake ba da kuɗi shi adna wasu inyamurai da suka zo sun kai su 70, daga in ni ba su gudunmuwarsu za su je su yi haɗa saboda mazauna nan na non indigene, akwai Ibo, akwai Yoruba, akwai Tibi, sai ni ce su bi layi kowa sai ni bashi abin da zan bashi nan. Amma ban taɓa wai ɗaukar mutum ba a ce ga kuɗi, wannan ƙauyanci na. Sannan maganar da ya yi dama ai raddi ana yi ne har cikin Ƙur'ani, ko wacce ba a gori ce abin da ab magana gori me ya kawo?
Ana nuna mana lokaci.
Wani yaro ne.
Abinda naka so daga ƙarshe, yayi magana cewa kai ko zaɓen ma gwamna ba kai.
To shi ne zan magana a ciki, ya ce to ya faɗa muku wani zaɓa.
Mai da tambaya ne kai kenan.
Sai ya gaya muku wani zaɓa, don ni ba wai na zaɓi gwamna ba ko Sokoto cikin ƙuri'ar 400,000 ɗin da yake magana. Wallahi insha Allah akwai mutum 100,000 da ya zaɓi Ahmad saboda ni, kuma Ahmad ya sani, Alu ya sani, duk Sokoto babu wanda ya ja rangama ta magoya baya. Kai tsayan gaya ma, akwai lokacin da Ahmad ya kama zuwa kowace shekara da 2019, 2018 ya yi yawo gida-gida, duk ya zo wurina sai ya kasa kwana don zai ga mutane ko local government ba ta iya tara su.
Haji Buhari na Malam, wa'annan maganganun da ka kai a kwana-kwanan nan suna nuna kamar kai ka riga ka rufe ƙofa ko ne irin sasanci da sulhu.
Baka ai ba don kai na nake yin abu ba. Ai ya magana game da na ce abin cewa abin kwamishina ko ban samun ko naira, ban ce ko na kwasa shara ba, ko ban samu amma al'umma su samu. Domin alƙawalin da ya ɗaukan musu gaba ɗaya cikin Facebook da TikTok da ko ina yana nan. Abban kwamishina, kwamishina menene ba wakilin zartarwa na gwamnati ba? Yanzu SA na iya zuwa wajen gwamna a yi council meeting da shi. Ya za a yi ka bai duk Sokoto baya ga Alu da Ahmed Aliyu, ko wanda a minista kowa ka faɗa min wanda ya ba da gudunmuwar da na basuwa. Ina gaya ma in jama'ar Sokoto In jama'ar Sokoto, especially mata da ku nake, ba ku babbiyar zaɓi ba, ku babbiyar jam'iyya ba, ku babbiyar jagorancin Sarkin Yamman Sokoto, wala ba ku hita bakin ciki har ku mutu, saboda kun yi adawa shekara 8, shekara 6 kuna goya mai baya, amma ya taho har da NPDP ya ba 'yan majalisar zartarwa, ya ɗauko muku waɗanda ba kuma yi alƙawulla da su ba, ya kawo muku su.
Shi kaka tambaya.
Mutum na mai son kai ne. Duk da yanzu in kana so ka san sheri na allura ta gara maku, lokacin da yana biɗa a zaɓi Ahmad, sai ya ce Sokoto babu ruwa, sai ya tafi ya sawo motar ruwa, su kuma su Nasir Bazzar 'yan sauran midiya suna ɗauka, Alu ya kai ruwa Sokoto ta. Kuma matsalar da ake ciki ta ruwa yanzu lokacin Ahmed ta ma ta Aminu Waziri, don hajjarka ta kai ₦300.
Amma yanzu lokaci ya kawo gagara daga ƙarshe.
Sannan daga ƙarshe da ya ce inconclusive aka yi wuri na bidda da ya'u ɗan ɗaya yake magana, shi ma inconclusive tare aka yi su wuri na rana guda cikin mazaɓanmu, saboda ana ganin cewa mu ne maya gwamnati ta sa duka
waɗannan maganganun da ka yi kan mai da martani, idan ya dawo ya sake To ba damuwa.
ka haɗa mu.
Masu sauraro da kallon mu, a nan za mu dakata a cikin wannan tattaunawa ta Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa, inda muka tattauna da MD kuma Excellency kamar yadda ya ce in kira shi, har wala kuma
dan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC Super.
Kamar yadda kuka ji a tattaunawar ta ɗauki harami, kuma a nan za mu dakata. A madadin hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da kuma waɗanda kuka wato kasance da su a bayan kamara, Aliyu Umar Dambuwa, Habibu Dahir Tambol, da ma shi wanda muka tattauna da shi, ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa ma assalam.